Wannan mata ana kiranta da suna Salima. Ta bar ‘yarta ‘yar shekara 2 a gida tare da karen maƙwabtansu ta fita unguwa. Abin da ta dawo ta tarar sai da ya ɗaga wa kowa hankali. Ga labarin abin da ya faru. A cikin wani ɗan ƙaramin gari da akwai wata da ake kira da sunan Salima. Salima ta kasance tana ɗaya daga cikin 'yan matan da suke da kyau a garinsu. Bisa dalilin hakan, mutane sun kasance suna matuƙar santa, kuma ita ma tana da ɗabi'ar sa mutane dariya, shine dalilin da ya sa kusan kowa take burge shi. Salima ta yi aure har kusan sau 4, amma har yanzu bata samu haihuwa ba. Ko da yaushe ba ta da wani mafarki da ya wuce daga ta haɗa katafaren iyalai, amma kuma ko kaɗan hakan bata kasance ba. Kasancewar Salima na da wani baƙin hali, gabaki ɗaya rayuwarta ba abin da ta fi bawa ƙarfi irin rayuwar shagala. Ba ta da wani babban buri da ya wuce ta je yau ana taro a can ta ɗebi ƙafafu ta tafi. Sannan a cikin rayuwarta tana da ƙawaye sosai, daga cikinsu akwai wasu guda uku na musamman. Sun kasance su ne abokananta na kusa wanda kuma take ji da su, kuma su ne wanda suke ba ta shawara ta ɗauka. Suna yawan faɗa mata cewa kar ta kuskura ta cutar da rayuwarta, ta yi abin da take so, kasancewa tana da masifar kyau. Mijinta na farko kuwa kwata-kwata bai ji daɗin zama da Salima ba, kasancewar munanan halayen da take gwada masa. Kwata-kwata baya son irin lokutan da take ɓatawa tare da wa'annan ƙawayen nata, kasancewar shi mutum ne mai shiru-shiru wanda yake da matuƙar son zaman lafiya. Amma ita kuwa Salima ba ruwanta da wannan. Gayyato ƙawayenta take su zo su yi ta munafunce-munafunce a gidan, suna iface-iface. Kuma wannan abin da suke yi yana matuƙar fusata mijinta. Yana yawan samunta yana faɗa mata, "Salima, ya kamata ki dakatar da abin da kike, ki mai da hankali akan yadda za mu gina rayuwarmu." Amma ko ya gama faɗa mata, kwata-kwata Salima ba ta sauraron sa, saboda tana matuƙar jin daɗin kasancewa tare da ƙawayenta fiye da komai a rayuwanta. Da ya jima yana mata maganganu daga ta ƙi ɗauka, ce mata yayi, "Idan muka ci gaba a haka, tafiyarmu ba za ta daɗe ba." Amma kwata-kwata Salima ba ta da niyyar canjawa. Da ya ga abin ba shi da niyyar tsayawa, kashe auren akai. Bayan an kashe auren, daidai da minti 1 Salima bata ji wani abu ba, saboda gani take nan da nan za ta samu wani mijinta ya aura. Ai kuwa ba a wani jima ba, Salima ta ƙara samun wani mijin wanda ta aura. Amma dai kamar yadda ya faru a baya, kwata-kwata Salima ba ta ba wa mijinta muhimmanci. Ta ɓata lokaci wajen wa'annan ƙawayen nata. Har wata rana Salima tana kicin tana yin girki, amma kafin girkin nan ya kammalu, ƙawayenta ne suka zo suna wata dariya mai jan hankali. Suka ce mata, "Salima, zo ki ji labarin abin da ya faru da Mama Talatu a kasuwa." Ba tare da wani tunani ba, ajiye komai ta yi ta fito, ta goge hannunta a jikin zaninta, suka nemi guri suka zauna ƙarƙashin bishiyar mangwaro. Gabaki ɗaya Salima ta manta da ta ɗora wannan girkin. Bayan an jima, sai ganin hayaƙi suka yi. Nan ne inda ta tuna ashe girki take yi. Kafin ta taso ta zo, tuni wuta ta kama sosai. An yi iya ƙoƙari na ga an kashe wutan nan, amma ina, an riga da an makara. Mijinta yana zuwa, ransa ya matuƙar ɓaci. Zuwa ya samu Salima yake ce mata, "Kina ganin abin da kika jaja min? Gabaki ɗaya kin fa mai da hankali akan ƙawayenki fiye da yadda kike mai da hankali akan gidanmu. Don haka ki je, ni ba zan iya zama da ke ba. Iya wannan ma ya isa, don wata rana ban san abin da kuma zai faru ba." Juyawa Salima ta yi ta tafi, saboda ta san abin da ya faɗa gaskiya ne, kuma duk da abubuwan da take mai tana son sa, ba ta son rabuwa da shi. Shi ne dalilin da ya sa ta yi maza-maza ta je wajen ƙawayenta domin neman shawara. Tana ce musu za ta je ta nemi afuwarsa. Ɗaya daga cikinsu ce ta buɗe baki ta ce, "Akan me za ki nemi afuwansa idan har ba zai iya yin haƙuri idan ƙaddara ta waɗa masa ba? To wannan ba mijin zama ba ne. Ke fa kyakkyawa ce, kuma akwai mazaje masu kuɗi a waje wayanda za su ga ba ƙaramar sa'a suka yi ba idan sun aure ki." Da wannan shawarwarin nasu ne ta tattaro ga baki ɗaya ragowar kayan da ta bar gidan, ta koma gaban iyayenta. Su ma iyayenta samun da suka yi suna faɗa mata cewa ta daina biye wa zigar ƙawaye, za su kai ta su baro ta. Amma kwata-kwata Salima nunawa take ai su ne ba su gane ba, yanzu duniya ta ci gaba. Nan ta wuce ta rabu da su. Ba a wani jima ba rayuwarta ta ƙara ɗaukan saiti, da ta ƙara samun wani mijin ta ƙara aura. Kamar dai yadda aka saba, wannan karan ma auren bai je ko ina ba. Kasancewar iyayenta suna faɗa mata gaskiya, gidan wata ƙawarta ta koma da zama, ta ci gaba da rayuwa a can. Bata wani jima ba, ta je wani wajen taro, ta haɗu da wani hamshakin mai kuɗi wanda ta jima tana mafarkin haɗuwa da shi. Nan ma basu wani jima ba suka ƙara yin aure. Da yake wannan yana da kuɗi, ya zamana tana jin maganansa. Ta jima a gidan har sai da Salima ta samu juna biyu, ta haifi kyakkyawar ‘yarta. Salima ta kasance tana matuƙar son yarinyar nan, saboda a tunaninta idan ta fara shiga sawun iyaye.
Ta jima bata je ko ina ba, da ko da fita ma za ta yi, tare da wannan yarinyar suke fita. Har wata rana wa'annan ƙawayen nata suka kawo mata ziyara. Sun jima ba su haɗu ba, kasancewar inda take yana da nisa da su. Bayan sun zo sun samu guri sun zauna sun fara hira, tuni ƙawayen nan nata suka shigo mata da wata magana, wanda suke ce mata, yau saura kwana 3 wannan bikin da ake yi duk shekara a ƙauyenmu, kuma dai ya kamata ki je. Salima cewa ta yi, idan na faɗa wa mijina ba lallai ya bani. Dariya suka kama mata, take tambayan su wannan kuma dariyan me ce? Ce mata suka yi ba ta komai ba ce, kawai mamaki suka yau ita ce take bin umarnin mijinta. Ba su bar wannan maganan ba, har sai da suka tabbata da sun hure mata kunne, ta amince cewa za ta zo wannan taron bikin. Amma dai ba za ta taɓa bari mijinta ya sani ba, saboda idan ya sani ba zai batta ba. Wucewa suka yi suka tafi, ba su dawo ba sai a ranan. Aka yi sa'a kuwa mijinta baya nan. Ta zo fitowa, ta ɗauko ‘yarta, ce mata suka yi, ta yaya za ki tafi da wannan yarinyar? Ba kya tunanin in kin je can ki samu saurayin da ya fi mijinki? Kasancewar Salima tana son yarinyar nan sosai, cewa ta yi, to a ina zan batta? Kun san dai ba ta yadda za a yi na batta a gida ita kaɗai. Can ta yi shiru, sannan ta tuno da karen maƙotansu. Kasancewar ya saba da su, take tunanin in ta kai ta ba abin da zai faru. Ai kuwa hakan ne ya kasance. Salima ta ɗauka yarinyar nan, sai ta ajiye ta a kusa da karen nan. Ba abin da karen nan yayi, kasancewar ya saba da su. Su kuma su Salima suka wuce suka tafi wajen taron nan. Awa ɗaya, awa biyu, har yanzu Salima bata dawo ba. Yarinyar nan ta gaji da zama. Tun tana wasa har ta fara kuka. A lokacin da ta fara kukan nan, karen nan ne yake jin wani abu. Tasowa ya zo gaban yarinyar yana ta haushi. Yana mata hakan ne ba wai don bai santa ba, saboda a tunaninsa na dabba, in yi mata hakan za ta yi shiru. Amma ita kuma yarinyar nan, haushin da yake mata ne ya ƙara tsorata ta. Ta ƙara fashewa da wani matsanancin kuka. Ita kuwa Salima tana can wajen fati, an sa musu kiɗa tana ta rawa, ta ma manta da yarinyar. Karen nan ne ya fara fincika hannun yarinyar, wanda har sai da ta kai ya fasa mata fatar jikinta. Ƙara fashewa da kuka yarinyar nan ta ya ƙara cizonta. Haka ya ta yi mata, har yarinyar nan tana kuka, har daga ƙarshe ta rufe baki ta yi shiru, amma shirin ba na komai ba ne, face ta daina numfashi. Salima da ta ce bai fi minti 30 za ta yi ba a wajen wannan taron da ta tafi, har sai da dare ya raba tukuna ta biyo hanya. Tana tawowa, tana ta tunanin abubuwan da suka faru a wajen taron nan. Tana shanye wajen kwanan gidanta, daidai ƙofar gidan da ta ajiye karen nan, cincirin da mutane ta gani, ana magana ƙasa-ƙasa. Tana tahowa daga kowa ya juyo ita kawai yake kalla, kowa na mata kallon tuhuma. Cikin tashin hankali ta ƙarasa, tana zuwa daga yadda kwance cikin jini, gefe kuwa karen nan ne duk jini bakinsa. Fashewa da kuka tai daga gefe ta hango mijinta, shi ma yana tsaye, yana ƙarasowa ya buɗe baki ya ce mata ina kika je. Buɗe baki tai tana wani matsanancin kuka ta ce mai ita wallahi ba da nufi ta yi haka ba. Kafin ta rufe baki, ji ta ya dalla mata wani mari. Sannan ya buɗe baki muryarsa na rawa ya ce mata sanadiyar abin da kika yi gashi nan abin da ya faru. Don haka ni ba zan iya zama da matar da sharafin duniya ne kawai a gabanta. Tunda Salima take bata taɓa jin wani namiji ya faɗa mata maganar da ta ji ba daɗi ba kamar wadda ya faɗa mata, kasancewar tana matuƙar son sa kuma ba ta son rabuwa da shi. Amma ba yadda ta iya. Take a wajen ya kirawo 'yan sanda suka zo suka tafi da ita, aka je aka rufe ta a police station. Abin mamakin, kafatanin ƙawayenta da suke ziga ta ba wanda ya kawo mata ziyara. Nan ne ta zauna ta yi tunanin rayuwa, ta gano cewa tabbas akwai waɗanda ba sa zaune da ita tsakani da Allah. To jama'a, ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wa'annan. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin.